If today is your first visit, please don't forget to subscribe.
Welcome to the first episode of Learning English from Scratch. Maraba da zuwa darasin farko na koyon Turanci tun daga tushe. These are the 20 English words translated into Hausa. Wa'yannan ne kalmomi guda 20 na Turanci da aka fassara zuwa Hausa. English, Hausa. 1. Boy, yaro. 2. Girl, yarinya. 3. Son, ɗa. 4. Daughter, ‘ya, ɗiya. 5. Man, babban mutum. 6. Woman, babbar mace. 7. Kid, ƙaramin yaro ko yarinya. 8. Husband, miji. 9. Wife, mata. 10. Father, mahaifi. 11. Mother, mahaifiya. 12. Father-in-law, siriki. 13. Mother-in-law, sirika. 14. Stepfather, mijin mahaifiya. 15. Stepmother, matar mahaifi. 16. Brother, ɗan uwa. 17. Sister, ‘yar uwa. 18. Half brother, ɗan uwa ko ɗan uba. 19. Half sister, ‘yar uwa ko ‘yar uba. 20. Effeminate, ɗan daudu. So now that we've learned these words individually, let's put them into sentences. Tunda mun riga mun san waɗannan kalmomin a keɓance, ba kuma mu saka su a cikin jimloli. 1. A boy, yaro. A. This is a boy. B. Wannan yaro ne. 2. A girl, yarinya. A. That is a girl. B. Waccan yarinya ce. 3. A son, ɗa. A. This is my son. B. Wannan ɗana ne. 4. Daughter, ‘ya, ɗiya. A. This is my daughter. B. Wannan ‘yata ce. 5. A man, babban mutum. A. This is a man. B. Wannan babban mutum ne. 6. A woman, babbar mace. A. That is a woman. B. Waccan babbar mace ce. 7. A kid, ƙaramin yaro ko yarinya. A. He is a kid. B. Shi ɗin ƙaramin yaro ne. 8. A husband, miji. A. He is my husband. B. Shi ɗin mijina ne. 9. A wife, mata. A. She is my wife. B. Ita ɗin matata ce. 10. A father, mahaifi. A. This is my father. B. Wannan mahaifina ne. 11. Mother, mahaifiya. A. This is my mother. B. Wannan mahaifiyata ce. 12. A father-in-law, siriki. A. He is my father-in-law. B. Shi ɗin sirikina ne. 13. A mother-in-law, sirika. A. She is my mother-in-law. B. Ita ɗin sirikata ce. 14. A stepfather, mijin mahaifiya. A. He is my stepfather. B. Shi ɗin mijin mahaifiyata ne. 15. A stepmother, matar mahaifi. A. She is my stepmother. B. Ita ɗin matar mahaifina ce. 16. A brother, ɗan uwa. A. He is my brother. B. Shi ɗin ɗan uwana ne. 17. A sister, ‘yar uwa. A. She is my sister. B. Ita ɗin ‘yar uwata ce. 18. A half brother, ɗan uba. A. He is my half brother. B. Shi ɗin ‘yan uba muke da shi. 19. A half sister, ‘yar uba. A. She is my half sister. B. Ita ɗin ‘yan uba muke da ita. 20. Effeminate, ɗan daudu. A. He is an effeminate. B. Shi ɗin ɗan daudu ne. This is the end of the class. I hope you enjoy it. Please don't forget to subscribe and share with family and friends. Wannan shi ne ƙarshen darasin, da fatan dai ya ƙayatar da ku. Don Allah, kada ku manta ku yi mana sub, sannan kuma ku tura ga 'yan uwa da abokan arziki. Idan kana da tambaya ko kuma wata matsala da kake so na yi magana a kai, kar ka ji komai, ka yi min bayani a gurbin da ake yin tsokaci, wato comment section. If you have any question
Or problem that you want me to address, please feel free to express it in the comment bar.